Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ke duniya wai dan Allah ina za ki da mu ne. Yanzu haka dai 'yan sanda na riƙe da wani saurayi bisa zargin yi wa kanwasa yankan rago.
Muna cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
A nan kuma rikici ya barke tsakanin direbobin mota da 'yan sanda kan dokar gwamnati ta inshorar mota.
Babu jami'in tsaron da zai karɓi kuɗin ka ya maka sada sati insurance a kan hanya.
Daidai lokacin da shi kuma wani masanin shari'a ke jan kunnen 'yan sanda da idan sun sanya farar shadda su guji tsoma hannayensu a manja kan rigimar bashi tsakanin talakawa. Muna nan ɗauke da rubutacciyar wasiƙa zuwa ga samari wacce ta fito daga rukunin gidajen 'yan gayu da aka fi sani da kwatas da ke nan Dutse.
Su dinga cin tuwo miyar kuka da tafasa, mu ko da ita muka renu.
Jiya Suleimanu na ɗauke da ci gaban labarin garin sirrin ɓoye a fannin mu na halin mutum sabulun wankansa. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da juna ta cikin wannan shiri na yau da gobe tare da ni Basiru Rabi Udai. Kamar yadda aka saba a kullum shirin kan yi iya ƙoƙari wajen zakulo muku nau'ikan labarai kala-kala waɗanda suka saje da wannan zamani har da fara da bincike kan wani al'amari da ya shafi al'umma, baya ga kawo muhawara domin wasa ƙwaƙwalwa da kuma samun nishaɗi. Kafin dai mu ƙara nutsawa, za mu sake tuna al'umma, musamman ma dai mabiya wannan masaba, cewa idan ka ga mutum a cikin masifa, jarabawa ce ake yi muku kai da shi. Idan ya yi haƙuri ya mai da al'amuransa ga Allah, ya ci tasa jarabawar kenan. Kai kuma da gani idan ka taimaka masa ta ɓangaren da Allah ya hore maka, kai ma ka ci taka jarabawar, domin ba wayo ne ko rashinsa ba ke sa bawa tsira daga afkawa ibtila'in jarabawa ba, illa nazirin waɗanda alƙalami ya rantse akan littafin rayuwarsu su ne waɗanda suke gamuwa da ita, domin kuwa marasa wayo ne kaɗai ke nuna wayansu a fili, amma su masana babbaƙu da faffarin wayo su ne waɗanda ba sa so a san suna da wayo, saboda kar ma a yi musu wayan. Da fatan dai al'umma za a ci gaba da amfani da mai ganin. Kuma a yau bari mu fara bankaɗo babin da za mu fara karanto muku nau'ikan labaran wannan shiri na yau da gobe. Ko da yake sadarar farko akwai wata zungurariyar takarda da wata sadarar har da rubutun ajami aka aiko ta zuwa wannan fili bisa wasu doron bukatu daga 'yan matan da ke zaune a rukunin gidajen 'yan gayu, wato kwatas na Ɗan Masara da kuma Fatara. Da yake muna da tarin labaru, ba za mu nazarci wata takarda daga alif zuwa ya'un ba, amma dai wasu dalilai ya sanya za mu yi signature har mu buga musu stamp domin ganin an share hawayen da ke rubuce a wata takarda. Bayan buɗe wata rubutacciyar wasiƙa da ta fara da sallama gami da roƙon saka sunan gamayyar 'yan mata shida da ke rukunin waɗancan gidaje na 'yan gayo Ɗan Masara da Fatar Kwatas da suka aiko da wannan takarda ke addu'a ga wannan fili mai albarka. Bayan karantawa da muka yi, tuni muka yi wa rubutun wata wasiƙa tsaman ƙuliƙulin Hajiya Talata a kasko. Jimlatan abin da muka nazarta mafi mahimmanci shine ƙauracewar da samari ke yi wa 'yan matan wancan gidaje na 'yan gayu ba ka taɗin zawarawansu bisa zargin da samarin ke yi na zoman ba kalar kejin ba ne. Hakan ya sanya 'yan matan da ke kunshe a wancan gidaje na 'yan gayu wankin hula ke neman kai su dare, domin kamar yadda takardar ke shaida mana, akwai tarin 'yan mata samfurin Larabawa, kai kankat ma ba ka rasa masu zubin hurin ne, amma an rasa mashinshini wadda suka ce in dai duniya da gaskiya ita kanta akuyar uwar miji masu da ce. A saboda haka kalubalen da ke akwai tarin 'yan mata waɗanda al'amuransu ke neman wuce man shirin, tunda akwai budurwa mai kusan shekaru 40 a irin waɗancan gidaje na daga cikin manyan kalubalen da suke fuskanta. Ga lokacin watan Ramalana, irin ɗan Ramadan basket ɗin nan ma sai dai su gani a yanar gizo, kaga kuwa ba ga ta ɗanye musu ɗinkin sallah da sai dai iyayensu su bi musu ko kuma su ci gaba da tagumi da haɓa da su. Haka zalika sun ce a irin wancan gidaje samarinsu ba su fa yarge su ba, su ma kuma ƙauye ake komawa aura musu 'yan dangi. Yanayin guguwar sauyin da rayuwa ke tafa da shi a yanzu ya sa su 'yan matan mai da komai ba komai ba game da hidimta musu, amma duk da haka abin ya ƙi daɗin sha'ani. Ko da yake masu hikima cikin zance sun gaya mana tuntuni cewa shi fa rabo da ake ji da ganin sa rawani ne a rayuwa. Babban tashin hankalin fa mai sauraro shine akwai wata sadara a jikin wacce takarda da ke koken cewa ko da sun fito anguwa ko an aike su cefane kasuwa ko kuma uzuri mai alaka da fitowa zuwa bainan nasi, ana samun masu tayawa, amma kuma da zarar sun ankare cewa a irin wancan gidaje suke a zaune, sai samarin su a kare saboda zargin su motar dai sabuwa ce amma dai tana shan mai.
Ire-iren waɗannan ƙalubale da 'yan mata mazauna kwatas ɗin ke fuskanta amma al'ajabi ne gare su. Mai sauraro, wannan shine kaɗan daga cikin saƙon da ke ƙunshe a wannan takarda, amma mu a namu ɓangaren bari mu yi abin da za mu iya, tunda magana ake ta kare martabar mu 'ya'yan ma Shehu. A karan farko mun gaya wa dai samarin saƙon daga cikin wannan takarda ɗin. Yanzu ku biyo mu, za mu leƙa majalisun da suke taruwa domin yin fira don jin dalilin da yasa ba sa leƙawa irin waɗannan gidaje na 'yan gayu.
Saboda kai ba ka da ajiyayyen ₦300,000, ka je ka samu yar gidan alhaji, in ba magana ya ma zai kyautata ma, ya baka gidan zama da ya baka yarinya ba, ku yi abun ku a sirrance kai da hi, to ai ne abin da zai yi, ko ba gaskiya ba? In na samu wadda za a dan ɗauke mun ɗawainiya, ina so. Mu samari muna son ma 'yan mata na masu ɗan kuɗi, ko ba gaskiya? Da kyan jiki ma sun fi komai.
Eh to, dama a mafarkin 'ya'yan masu kuɗi ai babu batun su ce za su yi aure talaka. Babu wannan, saboda abin da suke dubawa, sun fito daga babban gida za su shiga ƙaramin gida suna cin, ko ba haka ba ne? Ya za a yi su zo su dinga cin tuwo miyar kuka da tafasa? Mu ko da ita muka renu.
Gaskiya abin da ya sa ba ma leƙawa, saboda mu talaka idan mun je wajen yar mai kuɗi, gaskiya gani muke kamar ba za a ba mu ba, ko wasu kuma ba za su saurare ka ba.
So shi kuma talaka mutum ne wanda ya san mutuncinsa, ya san kimarsa. So in har ka san kimarka da mutuncinka, me zai kai ka gurin da ka san za a walakanta ka? Wannan sakamako ne wanda ya hakan ya saka dan talaka ba za ka gan shi a gurin yar mai kuɗi ba. Ko da neman sa kai, ya san at the end of the game din sai an walakanta shi. Saboda haka mu mutane masu hankali talakawa muna kama mutuncinmu. Wannan shine kawai dalilin.
Eh to, ko yanzu dai ina satin ne, in dai na samu zan iya je ni, ba na matsala da haka.
Kai baka samu ba ne har yanzu?
Eh, da gaske ba.
Kana tunanin abubuwan da kake ci, kamar su abin da suke ci sun mafi abin da kai kake ci, bare a ce ka ɗauko ta kaka ta gidanka, ka zo kuma ka bata abincin da ba shi take ci a gidansu ba, kamar da akwai matsala.
Wannan, mai sauraro, abin dubawa ne ga iyayen 'yan matan irin waɗancan gidaje, in ma dai su ɗauki matakin kalmar nan ta bature da ake kira discount na tsarabar auratayya, ko kuma a dinga harkar ba kare bin da mu, la'akari da yanayin da aka samu kai don a amfani ilimin da ake da shi. Sadara ta ƙarshe cikin rubutu da waɗannan gamayyar 'yan mata shida suka aiko, sun ce a kiɗan da ake sha idan rawar ta canza to tabbas ba za mu sake jin amansu ba, amma matuƙar kiɗan ya canza rawar ba ta canza ba, to sun lashe takwabin ganin abin da zai warware naɗin rawanin buzu. Nan shine ƙarshen wannan takarda ɗin. Haza salam. Mu dai ba za mu ce komai ba, amma dai a biyo mu sannu a hankali, muna da nazari mai zurfi game da wannan takarda ɗin kafin mu faɗi abin da ke cikin mu. Nan fa daga unguwar Garu ne da ke nan karamar hukumar Dutse, inda filin Yau da Gobe ya kai ziyarar gani da ido kan matsalar ruwan sha. Wannan hayaniya da kuke ji dai yanzu haka, yara ƙanana ne da manya suke ƙoƙarin ɗiban ruwa nan wata rijiyar ruwa da ke ƙasan unguwar nan Marabusawa kenan, kuma hakan yake neman zama musu tamkar masu Safa da Marwa, kasancewa tsakanin unguwar Marabusawa da ita Garu hawa ne ba ɗan ƙarami ba ga waɗanda suke ziyartar Garu ɗin kenan. Kuma sun tsinci kansu ne saboda halin rashin ruwan da unguwar Garu ke ciki a yanzu. Har ma ba tare da dogon tafsiri ba, abin ya zama abin manta ajibi ƙwarai da gaske a gurin mazauna garin da su hukumar harkar ruwan na Jigawa. Kuma da yin wannan ziyara ɗin mun yi magana da wasu mazauna unguwar.
Gaskiya halin da mutanen Garu suke ciki yanzu ya ta'azzara. Dalili saboda muna cikin matsalar ruwa. In ka ji yanda ka ga yanda muke neman ruwa a cikin Garu kamar gwal, saboda ruwan ma baya samuwa wanda gwamnati take kawowa sai an kwana biyu, yau an kawo gobe ba za a kawo ba sai jibi. Ga kuma wannan rijiyar da aka yi mana burtsatse, yara idan suka tafi za ka samu rukuni 50, 30, 20 a dunkule sun tafi, wani ya samu wani ba zai samu ba. Ina neman gwamnati dan Allah dan Annabi ta taimaka mana ta kawo mana ɗauki, saboda mun shiga wani yanayi. In aka je daga nan zuwa damuna to ba mu san halin da za mu shiga ba. Ga yara za su time zuwa, yara za su koma, to kuma su ne a ƙoƙarin ɗiban ruwa da makaranta za su ji ko kuma da.
Garu da Marabusawa muna cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, saboda shi ruwa shine jigo na farko ga rayuwar dan adam. Za mu yi ibada, za mu ci abinci da shi. To yanzu kuma gashi za mu tura 'ya'ya tun kusan azahar na aiki yaro na ya ɗebo min ruwa. To gashi ne bai damu har magariban nan bai dawo ba.
Yanzu haka ina bakin kankara, ina bakin can bakin tuka-tuka. Gaskiya abin ya mana yawa.
Dangane da wannan koke na mutanen unguwar Garu, muka ce bari mu nemi a haƙu a ma'aikatar ruwan domin jin dalilin zuwan ƙwarya ragaya. Har ma babban sakataren na ma'aikatar, Injiniya Labaran Adamu, ke shaida mana dalilin da ya sa habar su ta yi tagumi da shi, amma ya tabbatar da cewa za su yi duk abin da ya kamata, sawa'un gyara musu ne ko kai musu a motocin dakon ruwan domin nuna kuciya baka.
Eh, gaskiya ne, muna sane da matsalar ruwan sha da ake fama da ita a garin Garu, anguwar Garu kai. Kuma abin da so na ce wa mutanen Garu su ƙara haƙuri, za mu tura injiniyoyinmu su je su gani, na za mu je buga me ya fara da shi, da akwai wata matsala ne mai za mu taimaka a gyara. Dura da suke fama da matsalar ruwa na garin Dutse zuwa sanda za mu kammala aikinmu na Greater Dutse, wadda za mu aiko ɗauko ruwa daga can garin Suntumawa. Amma yanzu wucin gadi abin da nake so za mu shirya shi ne akwai tankar mu mai raba ruwan sha wurare da suke da matsalar ruwa wannan unguwanni, muna kai musu ruwa a tankar mu ta ba da ruwan sha. Insha Allah za mu sa ita cikin ita Garu a wannan unguwanni da muke ba da ruwan sha a wannan tanka tamu kafin mu ga gyaran da za mu yi a wannan unguwa ta Garu insha Allah.
Da yake su ɗin Garu ɗin suna cikin halin yanayi, kuma tuni in ka samu irin wannan ƙorafi mun san baka wasa a wannan fili, saboda mun kawo maka irin wannan ƙorafi ka yi maganin su. Kamar su Garu ɗin, zuwa nan da yaushe kake ganin za su sa rai?
Eh, ka san Garu ita ita Allah ya yanayin Garu ne, ba wuri ba ne da za a da misali ya ce wuri ne a ƙasa da za mu iya zuwa mu tuka tuka, wannan za mu iya zuwa mu tuka tuka mu abu na. To ita harkar ba da ruwan sha unguwar Garu gaskiya abu ne wanda yake buƙatar abu nazari sosai, ba abu ne mai sauƙi ba kamar sauran wuraren da ka wani yari a saman dutse ne. Wannan insha Allah abu ne wanda za a cikin gaggawa, amma kafin nan ma ke na ce akwai tankar ta ba da ruwan sha da take raba ruwa a unguwanni da suke fama da matsalar ruwa. Za mu yi amfani da wannan damar mu fara kai wa ita ma Garu sata a cikin unguwannin da muke ba da ruwan sha, kawo mu je mu duba matsalolin da suke cikin Garu din insha Allah.
Injiniya Labaran Adamu kenan, babban sakatare a ma'aikatar ruwa ta jihar Jigawa. Yanzu bari mu koma taɗin dokar inshorar ababen hawa da mafi akasarin matafiya, musamman direbobi, suke adaba da jami'an sanda masu lura da ɓangaren al'amuran titi, inda yanayin dokar a wannan jiko ta zo da sabon yanayi na matsawa kan binciken masu motoci na haya da waɗanda ba na haya ba, inda dokar kawo yanzu cikin watanni 4 kacal da numfasowarta daga dogon suman da ta yi ta addabi direbobi, har ma suka fara tauna tsakuwa don aya ta firgita da tsoro a nan Jigawa. Bari mu ɗan yi nazari game da wannan doka kamar yadda bincikenmu ya habarto. Ita wannan doka da a turanci ake kiranta da third party insurance, an yi naƙudarta ne tun shekarar 2003, wanda kundin tsarin mulki na 1950 ya halasta hakan. Kuma ummul aba'isin bujiro da wannan tsari shine tallafawa dukiyoyin da suka yi kulikulin kubura yayin tafiye-tafiye, ko tallafawa waɗanda suka samu rauni ko masu rasuwa da makamantansu. Kuma ita wannan sabga ta inshorar mota ana amsar kuɗin ne kan kowace mota, ta haya ne ko ta jin daɗi ce, kuma akwai adadin kuɗaɗen da ake karɓa kan kowace mota. Babban dalilin bujiro da wannan batu shine kamar yadda muka fara muku tilawar ganin bazuwar jami'an 'yan sanda a titina domin kau da biɗe a koma sunna. Bisa hakan ne aka fara samun takaddama tsakanin direbobin da jami'an, wadda har ta kai ana ta kiran mu a waya domin gaya mana shubhar da ke cikin wannan sabga. Bari mu yi adalci irin na zance, domin duk nisan dare, in ji masu azancin magana, akwai rana a gabansa. DSP Lawan Shiisu Adam shi ne san ƙirar rundunar 'yan sandan jihar Jigawa, kuma dama a farkon watan wannan shekara ta 2025, in ji Bature, yake shaida mana sun karkaɗe fayil, shi yasa muka neme shi a wannan jiko domin jin dalilin da yasa bayan sun faɗa ruwa ake zargin sun tada ƙura.
Amma dai abin biyu ne, na ɗan kasuwa zai ba da daban, kuma na wanda yake motsa ƙashin kansa shi ma zai ba da wannan kuɗi 15,000. Sannan kuma ƙarin bayani, shi wannan abu ba a yin sa akan hanya. Babu ɗan sandan da zai karɓi kuɗinka ya yi maka wannan third party insurance ne. Babu jami'in tsaron da zai karɓi kuɗinka ya maka third party insurance akan hanya, ko ya yi maka ko kuma ya karɓa ya ce za a yi maka, babu. Sai abin da ake yi shine idan ka zo lokacin da jami'an tsaro suke kan hanya, musamman 'yan sanda, za su duba su gani. Idan suka ga babu abin da doka ta ba su dama shine kamar su karɓi motar ka su ajiye, su baka dama ka je ka yi.
Idan ka je ka yi, sai ka dawo ka nuna musu tabbas ka je ka yi, gashi kina, sai su ɗauki motar ka su baka ya tafiyar ka, walau taka ce private, walau ta kasuwa ce. Amma ba 'yan sanda ba sa yin wannan abu, kuma ba jami'an tsaron da suke yi, sai dai ka je su wannan wanda aka ware wajen da ake cewa revenue offices ko kuma wasu companies da aka ba su dama alhaki su wannan abu, su ne suke yi. Idan kuma ka je, za a tabbatar maka da cewa akwai na wanda yake na gaskiya, akwai wanda ba na gaskiya ba. Su za su yi maka bayani, sannan za su baka certificate, za ka zo ka zo da shi ka nuna, dan sai a ɗauki motar ka sai a baka. Wannan shine tsarin, babu wanda zai yi maka kan hanya ya ce kawo kuɗi.
Bari mu leƙa teburinmu na talla domin karɓar wannan saƙo.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
A madadin iyalan Alhaji Yahaya Muhammad Uba.
State Project Coordinator, ACReSAL Jigawa State.
Na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki
zuwa wajen halartar ɗaurin auren 'ya'yansu.
A rushin ango Amar Yahaya.
Da zan kaɗaɗiyar amaryarsa Aisha Bayero.
Wanda za a yi kamar haka.
A ranar Asabar 12 ga watan Afrilu shekara ta 2025.
Lokaci.
Da misalin ƙarfe 11 na safe.
Za a ɗaura auren ne a unguwar Zarenawa, masallacin ƙofar na Gwamma, ƙaramar hukumar Birnin Kudu da ke jihar Jigawa.
Sai kuma ɗaurin aure na biyu.
A rushin ango Hashim Ya'u.
Da zinariyar amaryarsa Khadija Yahaya.
Sai kuma a rushin ango Zaharaddin Miko.
Da amarya Shaguda Naja'atu Musa.
Za a ɗaura auren ne da misalin ƙarfe 2 na rana a babban masallacin Juma'a na garin Kafin Gana da ke jihar Jigawa.
Sanarwa da Kamalan Yunusa Ganuwa SSO Kafin Gana Cluster. Allah ya ba da ikon halarta, amin summa amin.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
To anan kuma wani ango ne da yake da digirin da girgir a fannin iya kwalliya ya gamu da fuskar shanu a gaban wani alkali, har ma kuma alkali yake masa hukuncin da ransa sai ya fi na ɗan sanda ake huɗa da shi ɓaci. Ko ina dalili? Ga wakiliyarmu Asma'u Abdullahi Karkasara da amsar wannan dalilai.
Wata babbar kotu a jihar Kano ta yankewa wani shahararren mai sana'ar kwalliya hukuncin ɗaurin wata 6 bayan samunsa da liƙa naira a lokacin bikin aurensa a watan Disamba shekarar da ta gabata. An yankewa Abdullahi Musa Husaini, wanda aka fi sani da Amuscap a shafukan sada zumunta, hukuncin ne jim kaɗan bayan amsa laifin da ake tuhumarsa da shi. Ana dai liƙi ko watsa takardun kuɗi a sama a Najeriya ne yawancin lokacin bukukuwa, musamman ma na aure, domin nuna farin ciki. Sai dai hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC na adawar a guji liƙa kuɗi a irin waɗannan bukukuwa, inda ta ce hakan rashin mutunta kuɗin naira ne. Amuscap shine ɗan Najeriya na baya-bayan nan da aka ɗaure kan saɓawa dokar Babban Bankin Najeriya CBN na shekarar 2007. Dokar ta ce liƙi da rawa ko kuma taka kuɗin naira laifi ne. Hukuncinsa shine ɗaurin wata 6 a gidan yari ko cin taron naira 50,000 ko kuma duka aiwatar da hukuncin. EFCC ta ce Amuscap ya liƙa naira 100,000 a lokacin murnar bikin aurensa. Ko a shekarar da ta gabata an ɗaure shahararren ɗan daudin nan Idris Okuneye da aka fi sani da Bobrisky da kuma wata jaruman Nollywood Oluwadarasimi Omiseyin wata 6 a gidan yari bayan samun su da laifin liƙa kuɗi.
To Allah ya rufe asiri, yanzu sai fanninmu na halin mutum sabulun wankansa tare da Jiya Suleimanu, inda jiya ɗin a wannan rana zai ƙara ɗorawa kan labarin garin nan Nasirin Ɓoye. To a gaida jiya. Masu sauraron mu duka-duka a nan wannan shiri ya kammala. A madadin kafata na abokan aiki da ke nan gidan Radio Freedom Dutse, a madadin shugaban wannan shiri Malam Ali Aminu Falaki, Basiru Rabi Kuɗe da na shirya kuma na gabatar. Muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa mana cikin al'amuran mu na yau da kullum, amin summa amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.